In dai ba dan jahilan da nake gaya ba, akwai annabi ɓarawo? Ai ba annabin da yake dan sata aka kai shi, dan an aiko shi ne domin ya isar da saƙo, mutanensa suka ƙi yadda ko ƴan uwansa, kamar yadda aka yi da Annabi Yusufa irin. To saboda haka ce su ba su san ma addinin ma da suke ba. Wato mun daɗe muna magana cewa gwamnatin da ta wuce ta shugaba Buhari an saka jahilai, su ne suka riƙe ragamar ƙasar nan, suka dinga mata tuƙin tsaye. Mutane saboda soyayya ta rashin ilimi suka ƙi yadda. Tunda gwamnati ta shekara muka ba a yi komai ba, an zaɓe ta akan tsaro da mutane su fita su je gona, su fita su je su yi harkokinsu na kasuwanci da mu'amala. Sai ga shi a jiha uku a arewa maso gabas rikicin rashin zaman lafiya yake. To bayan gwamnatin ta karɓa da ake zaton za ta kau da wannan, sai gashi har a garin su shi shugaban ƙasa ba a iya noma, ba a iya cin kasuwa, saboda an saka marasa ilimi. Kuma na faɗa jahilai ne suke riƙe da mulki. Mutane ba su yadda ba sai yanzu bayan da gwamnatin ta faɗi ta tafi, zan ce ta tafi, sai gashi ana kamo ɗaiɗaiku daga cikinsu. A ciki ma akwai yaro da da katin ɗan uwa ne ga shi shugaban, katin sayarwa yake sayarwa kafin su hau mulki a bakin titi. Yana da kuɗin da sai a sake yin wata Najeriya da kuɗin da ya mallaka a cikin iya shekara 8 da suka yi. Saboda gidadanci da rashin ilimi, faɗa suka dinga yi ma da matar shugaba, har ana ɗauka a bidiyo ana raba mutanen gari, ana faɗa akan za a ci kayan mutane. To duk irin wannan mun daɗe muna faɗa, 'yan kanzagi masu gwamnati da masu goya musu baya, malaman ƙarya 'yan duniya sun ɗaura gindi suna kare su da iya abin da suke da shi don su gaya mutane. To yar manuniya da ta nuna yau sai gashi an kai minista na sufuri Hadi Sirika, an kai shi kotu da shi da yarsa akan biliyoyin kuɗi, akan jirgin sama da suka zo aka yi hayarsa aka ce Najeriya ce ta siya, aka liƙa sunan Najeriya, ya kwana ya 'yan kwanaki masu jirgin hayar da aka ɗauko ta ƙare suka ɗauke suka mai da kayansu. An kai shi kotu shi da yarsa, yana magana cewa annabawa ma su ma kansu sun yi kurkuku. Amma ai in dai ba dan jahilan da nake gaya ba, akwai annabi ɓarawo? Ai ba annabin da yake dan sata aka kai shi, dan an aiko shi ne domin ya isar da saƙo, mutanensa suka ƙi yadda ko ƴan uwansa, kamar yadda aka yi da Annabi Yusufa irin. To saboda haka ce su ba su san ma addinin ma da suke ba. Sannan yau da ni wa gairahu ba mai kayan mutane a hannu ba, na faɗi wannan kalma, duk malaman nan 'yan duniya wanda aka yi ofis ofis a Abuja suke ƙarya, suna yi wa mutane lacca kamar yadda abokan ɗaya addinin suke yi, domin harkar kuɗi ce daman, in ba za ka iya zuwa wajen Allah ba sai ka kawo kuɗi a magaya maka cewa wane zai iya zuwa wajen Allah, sai su ma farashi su karɓa. To haka su ma waɗannan malaman suna zaune sun da fakafakan kunne da ƙaton kai, suna yin wa'azin su irin wa'azin Abdullahi ibn Salul, wanda shine wanda ya shirya ma zai yi Qur'ani, Musailamatul Kazzab, irin duk da suna da lokacin annaba aka yi su. To sa'an nan su Abdullahi ibn Salul ne waɗannan malaman, domin suna nan sun yi kuɗi. Ka ji malami.
Me laifin malamai a wannan batu dan an gabatar da minista ya saci kuɗi ko ana zargin sa da ɗiban kuɗaɗen al'umma?
To alhamdulillah, ya yi kalma guda ɗaya, ya ce annaba ma sun yi kurkuku a gurbin da ba na annaba ba. Akwai annabi ɓarawo da aka ba shi aikin aviation ya cinye kuɗin jirgi? Akwai annabin da aka ba shi aiki irin nasu na suka wawashe, suka haɗa baki da 'yan kasuwa na Najeriya, suka sassai jirgin sama da sunan da ba nasu ba. A kan harkar tsaro aka zaɓe su. Shi kansa shugaban tsaron, tsohon shugaban tsaro na Najeriya, zama fa ake haska shi a bidiyo yana kiwon kasa, irin ƙaton macijin nan da yake haɗiye tunkiya ko akuya. Shekau na cikin jeji yana tabkata asa, yana cika baki, shi kuma yana haskawa cewa shi fa matsafi ne, yanzu kasa ma yake kiwo. Wani irin, wace irin ƙasa ce, wace irin al'umma ce wannan? An ɗauko shi kuma an rabu da shi bayan yadda suka yi da harkar tsaro suka mai da ita ciniki, har ma ya ƙoshi cinikin shi dabbobi ma yake, dabbobi yake. Kasa za ka nuna mana koko a gama da Shekau. Shekau na loko yana cika baki, sai da lokacinsa ya zo, tunda komai yana da ƙarshe, da kansa da kansa ma ya kashe kansa. Shi ko mai ruba.
Ya gama rubarsa ya koma gona yake kiwon maciji. To wani irin mutane ne waɗannan? Wacce irin al'umma ce? Lalatattun mutane da suka zo suka riƙe ƙasar nan. Shi jahilci kala-kala ne, ba sai rashin rubutu da karatu ka fahimci ma ina al'ummar ka ta sa gaba, me suke nufi, ina za su. To duk irin wannan su aka shirya a waccan gwamnatin, suka gama suka ɗauki ƙasar nan suka doka da ƙasa. Mutane shahararru fa da suka zo suka yi aiki don ƙasar nan, kamar firimiyar jihar Arewa, sun zo sun yi aiki shekarar su fa 5 suka yi mulki, aka kashe su akan mulki. Idan ka cire gonarsa ta Bakura, ba shi da wata gona sai gidansa na ƙasa. Su kusa o'ofa, idan ka cire su Akintola da suka zo masu goyi da bayan lalle Najeriya ta zauna a Najeriya, su ma aka kashe su. Haka aka kashe su Tafawa Balewa, aka kashe su Kur Muhammad, aka kashe mutane na gaske domin ceto al'ummar ƙasa. Amma waɗannan da ke su daman dan sata aka yi su, mutane suka zo suka ce su a ƙasar nan lallai sai waɗannan mutanen waɗanda muka ce musu waɗannan mutanen makari ƙaryarsu ta sha ƙarya, ba wasu mutanen gaske ba ne, domin mun ga mu'amalar su bai suka yi da ba fa digiri da digirgir shi ne ilimi ba. Domin ko idan ba za ka manta ba, Hadi Sirkan nan ne ya tara mutane yana minista, ya ce suna da kuɗi. Bayan shekara 8 da suka samu kuɗi, sun zo da ƙashin miya ne su, amma da suka zo sai dai suka zama millionaires, amma ba da halaliya ba. Suka ce shi ne da yake cewa yana da kuɗi shekarun baya, yau shekara 1 za su fito da kuɗi, za su yi amfani da kuɗi. Yau kuma shi ne ya aika wa da annabawa jafa'i a kotu da shi da yarsa. Bai wai yarsa ta zauna a gidan miji bai fito yana gaya musu cewa to duk irin su kenan. Waɗannan ne gwamnatin Muhammadu Buhari da aka yi ta jahilai, waɗanda suka zaɓe shi, wanda suka taimaka aka zaɓe shi, kamar su Hajiya Najatu, ta daɗe ta yi hidima har poisoning ɗinta aka so ta mutu, amma ba wani abu akan yanci ne. Domin haka kakanni da iyaye da abokan tafiyar ta a siyasa, iyayenta ga sunan su Malam Aminu, haka suka sha wahala, suka yi kurkuku, aka ci mutuncinsu, amma don me? Don al'ummar ta zama ɗaya. Bibi gwagwarmayar da aka yi 1983, abin da aka yi a Kano da lokacin muna haɗu da Jigawa da kuma rabin Katsina ma ba jiha ba ce, tana ƙarƙashin Kaduna. Ƙoƙarin da mutane jajirtattu 'yan halak na imani suna aljanna suka yi, aka kama wannan jihar guda biyu, kuma aka koya naƙi, aka koyi abin da aka gaya mutane cewa abu kaza ba daidai ba ne, aka tabbatar da Kano da Kaduna. Duk abin da ya faru ko ma meye, burin mutane ya cika.
Yanzu Honorable Musa Ungogo, ire-iren waɗannan abubuwan, wane fata kuke da shi na kuɗaɗen nan da ake zargin jami'an gwamnatin baya sun wawure a kan hukumomi su yi aikin da ya kamata? Wane fata kuke da shi akan wannan?
Kafin fata shine abin da nake so in ce, gwamnatin nan ta zama wata iri, ita ta tarayya. Duk mutumin da ya shiga gwamnatin can wanda bai bi su ba, shi ake cewa ya kawo kuɗin mutane. Zan iya lissafa maka mutum 10 suna riƙe da mukamai yanzu, sun yi wada ƙasa a wancan gwamnati, sun ɗauki kuɗi da za ka sake gina Najeriya da su. Amma yanzu ma su wannan sun zama muɗahira, mutanen gaske ne, wankakku da mai. Amma waɗannan wanda suka fara, wanda da suka ci kuɗin mutane, suka ci kayan mutane, suka ce to wannan ɗan mutan can wajejen kada ya zo, to su ne yanzu ake sake cewa to su zo baƙo, dawo da baƙo ya sha ƙwai. To su ma su kiyayi duniya. Akwai wata mahaukaciya kullum tana wani abu da ilimi za ka yi ɗauka a kai. An yi ta uwa na ware-ware shekara 40 da ta wuce, takan ce in an biyo ta takan ce ga duniya nan ga Allah na. Babu wata ƙasa da za a yi wannan ta'annatin mutane su koma lafiya. Kuma ga maƙotanmu nan, duk mutanen da suka shahara a duniya suka yi aikin kirki, gidansu yana nan baya gushewa. Ko malamai in ka ɗauko a Kano, gidan malamai 7 ne. Ka tafi Sanka, ka ɗauki da Rabi ɗan Tiki, baban Alhaji Isiyaka Rabi na, babansa ne da kansa yake gaya masa, Alhaji Isiyaka ne yake gaya masa. Babansa ya ce, Ishaqa ka riƙe Ƙur'anin nan, na ga mutane da yawa gidajensu sun mutu, kuma malamai sun mutu, na gaba gidajensu. Ya ce ka riƙe littafin nan, ka girmama shi, ka kuma yaɗa shi. Ya ce duk abin da ɗan adam yake samu a duniya, ya ce Ishaqa za ka same shi. Ga gidan Isiyaka Rabi na, ko ba komai a harkar ciniki gagara, kana jin wanda suke yake tsine musu albarka. Ka tafi Sanka, ka tafi Madabo, gidan Madabo, ka tafi gidan malam na tsuguni, gashi nan 'ya'yan Alhaji Malam Aminu Jinsi, Malam Nasir Kabara, da yawa da gidajen mai shek mai hula da abubuwa da gidajen su kafin ga gidajen nan bakwai na malamai har yanzu sun girmi taɓarɓarewar zamani. Ko Allah zai musu kafara jefa musu wani shaƙi a cikin gidansu, za ga har yanzu gidan yana iya tafiya cikin arziki. To ku da kuke da yankakken baya a addini ma ba kowa ba ne ku, a business daman gantalallu ne ku, ba har ka kuka shigo ba, ku zo ku yi wa mutane, ku riƙi ƙasar nan ku yi musu kantafi. Wallahi Allah baya bacci, kuma za ku ga abin da zai faru a ƙasar nan, domin duk mun koya a maƙotan a Afirka. In kun yi kirki za ku gani. Kwanan nan aka kashe shugaban ƙasa a filin daga, Idris Deby. Fitowa ya aka kashe shi akan al'ummarsa. Ga ɗansa nan an sake yin zaɓe ma ya ci. Ku ‘'ya'yanku sai dai ku zo da ƙarfin tsiya ku sa su. Kuma Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa a Afirka yawa. Abin da zai faru a ƙasar nan, in kuna zaton wasa ne ko labari, to ku saurara, ku koma ku karanta littattafai, tun da ku jahilai ne, sai ku sa waɗanda suka yi karatu su biya muku.